نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 147 a karatun na Sharhul Aqidat Tahawiyya. Yau 7 ga watan 5, watan Jumadal Ula, bayan shekarar jata 47 bayan 101, yau 29 ga watan 10, watan Oktoba, shekarar 2025. Yakon Allah za mu tashi a shafi na 303, 303 daga ɓangaren hagu, daga inda rubutun nan mai kala ja ya fara a littafi irin nawa kenan. Da littafin shafi 320, 320 daga ɓangaren dama, akhirul faqra, sakin layi na ƙarshe. Idan ba a manta ba, wancan sati mun karanta wannan bayani da malam yayi. Yau za mu shiga sharhi. To yana da kyau mu sake karanta wannan matashiyar sannan mu shiga cikin sharhi. Faɗinsa ƙaulu wala nara al-khuruja ala a'immatina wa wulati umurina. Ba ma ganin halaccin yin bore ga shugabanninmu da kuma masu mulki a kanmu, wa in jaru, ko da sun yi zalunci. Wala naɗu alaihim, ba za yi musu mummunar addu'a ba akan mimbari ranar Juma'a ko a guraren zama na al'umma, Allah ya tsinewa ne, Allah ya tsine shugaba kaza. Wala naɗu alaihim wala nanzi'u yadan min ta'atihim, ba za mu cire hannu na biyayya gare su ba. Wato mun musu biyayya, mun musu cappa, mun musu baya'a, ba za mu cire hannunmu na mubaya'a da muke musu ba. In suka ba da umarni za mu yi. Wa nara ta'atahum min ta'ati Allah azza wa jalla farida, muna ganin biyayya gare su daga cikin biyayya ga Allah ne kuma farilla ce. Malam ya'muru bi ma'siya, muddin ba su ba da umarni ga saba Allah ba, su ce a shagiya ko a yi saban Allah ko a yi sata ko a yi wani abu. Wa nad'u lahum bis salahi wal mu'afa, kuma za yi musu addu'a Allah ya gyara su, shine as-salah, Allah ya daidaita su, wal mu'afa, Allah ba su lafiya. Wannan lamari da wannan batu da malam ya kawo mana, a nan ne aka sha bamban da Ahlus sunna da kuma masu da'awar sunna da kuma wanda ba sa cikin sunna. Wannan lamari a wajen wasu ya fi nuna bajinta da jarumtaka. Malam wane baya tsoro, baya tsoron gwamnati. Malam wane tsage gaskiya yake. Malam wane ba malamin gwamnati ba ne. Zai hau kan mimbari ko a karatunsa ya ce gwamnati ba ta yi kaza ba, ko ba ta yi daidai ba, ta yi zalunci ko ta kauce, ba yi abin da ya dace ba. Wannan ya haɗa duk wata ƙasa, sawa'un zagin Saudiya ko zagin wata ƙasa ta Larabawa ko ƙasar da take ba ta Larabawa ba, ko a zagin Nigeria, ana ganin cewa ga wasu abubuwa ba su daidai ba a cikin jama'a alanan, to wannan baya cikin tsari na Ahlus sunna. Liman ya hauka mimbari ya cirewa gwamnati tufafi a cikin jama'a ko ya tona mata asiri, baya cikin maslaha da za a gyara lamari, sai ma ya kunna wuta ta rikici tsakaninsu da hukuma. To amma akwai hanyoyin da shari'a ta bayar wanda idan mutum yana ganin ba a daidai ba zai iya faɗa, amma ya je wajen shugaban ya faɗa. Shine kalimatu haqqin inda imamin ja'ir, kalmar gaskiya ka faɗe ta a gaban shugaba wanda yake wato ja'iri ko azzalimi. Wannan ba kowane malami ne zai iya ba. Idan wani ya dan ya burge ma, burge sai ta kashi kurkuku ya sha duka. Idan ko mutum ya dan Allah, za a kulle shi ya haƙuri a bisa ibtila'in da Allah ya masa. Ko kuma mutum ya gaya wanda zai iya gaya gwamnati, ko kuma suka ce hannunka mai sanda, ya ba da labarin wasu abubuwa ba tare da ya ishara ba, ba an bato suna, babu ishara, wanda ya ji ya ji, wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba ruwansa. Suka ji sai ta wannan hanyar. To amma ka yi abin da za ka faɗa a gane da wane kake a cikin jama'a, ka ci namansa, ka giba da shi. Wannan ya haɗa hadda malamai.
Malam wane kana ganin baya faɗin gaskiya, malam wane na gwamnati ne, malam wane ya cika rumbunsa da masha Allah. To bai halarta kawo kan mimbari ba ko social media ko cikin majalisi kana aibata wane, musamman bayan. Amma idan kana so ka same shi a majalisinsa ko a gidansa, ka ce malam wane ko shugaba wane ko dan majalisa wane kai kaza kai kaza, ya kare kansa. To wannan shine abin shari'a ta nuna. Saboda irin wannan batutuwa suna kunna mafsada, banna da rashin fahimtar juna, sai ‘yan uwantaka ta koma mai gaba da adawa da ƙiyayya. Kyautata juna ya koma mai hasada, sai rikici, sai faɗe-faɗe, sai zage in zaga. Ba za a da masallaci ba, idan an da bakin titi ba za a gaisa ba. To kaga an kunna wuta a cikin musulmi. Bacin Allah cewa innamal mu'minuna ikhwa. Rasulullah ce al-muslim akhul muslim. Bai halatta mumini da ya imani da Allah ya kiwa dan uwansa mumini fiye da kwana 2, wata ruwa kwana 3. To za mu ji malam hujjojin da zai ba mu game da wannan matsala. Ya kamata mutum ya yi? Malam ya ce shinun sharh. Qala Allah ta'ala, Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu. Wannan kira ne zuwa ga wanda suka imani. Idan dai mutum ya siffanta da wannan lafazi da aka faɗa na imani suka gaskata, to mutum yana cikin wannan bayani. Ya kwanda ku imani, ati'u Allah, ku biyayya ga Allah, ku ji umarninsa, ku aikata abin da ya umarta, ku kauce abin da ya hana. Wa ati'u rasula, ku bi manzo shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku bi abin da ya umarta, ku riƙe abin da ya zo da shi, abin da ya hana ku hannu. Sai ce wa ulil amri minkum, da wanda Allah ya ba su jan ragamar rayuwarku. Wasu malamai suka ce hadda malamai a cikin nan ulil amri minkum, mun suka ce shugabanni ake nufi. Almuhim, duk wanda Allah ya sanya shi zai ja gaba ka bi shi, to ya shiga cikin lamari, shi ma a masa biyayya. Malam zai mana biyayya, wace irin biyayya ce? Me hikimar faɗin Allah tabaraka ta'ala ati'u Allah, aka kawo lafazin biyayya ga Allah, aka ce wa ati'u rasul, aka sake maimaita lafazin biyayya ta'a, amma da aka zo shugabanni sai aka ce wa ulil amri minkum, ba a sake maimaita lafazin ba. Malam zai faɗi hikimar, ba suna ambata ba. Suratul Nisa aya ta 59. Malam ce wa fi sahih, ya zo a cikin as-sahih, annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya ce man ata'ani faqad ata'a Allah. Asal ce duk mutumin da yin biyayya, yau ma'aikin sallan biyayya, yawa rasulullahi biyayya, to yayi wa Allah biyayya. Wa man asani faqad asa Allah. Duk wanda ya saba manzo sallam, hakika ya saba Allah. Wa man yuti al-amira faqad ata'ani. Asal ce duk mutumin da yayi wa shugabansa biyayya, yayi wa annabi biyayya. Bi ma'ana in ka saba wa shugabanka umarninsa, ka saba annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man ya'si al-amira faqad asani. Duk wanda ya saba wa shugabansa, hakika ya saba min, inji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 700 738, sai Muslim hadisi mai lamba 1835. Ya nuna mana muhimmancin biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya ga shugaba. Wannan mutlaqan kenan wa ammatan, kafin a zo a tsatsefe ko me ake nufi. Malam ya ce wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qal inna khalili awsani. Hakika masoyina, wannan soyayya ce ta gabaki ɗaya, soyayya da ake sai da rai, ake sai da dukiya, wacce babu irinta, tafi sadiq. Sadiq aboki, amma khalili sadaka ce wacce take tare da mahabba, kuma mai kololuwa ta ƙarshe wacce mutum zai isar da ransa a ita. Khalil suke cewa shine wanda in baka gan shi ba baka jin daɗi, baka iya sukuni, baka iya cin abinci, baka iya tafiya ko ina sai da shi. Shine hulla. Kamar yadda mutum zai sa hulla a jikinsa, tufafi lallaɓe jikinsa, ko kuma wanda zaka keɓance da shi. Wasu malamai suka ce lafazin hulla ya haɗa da wannan. Ausani, ya mun wasici, an asma, na kasa kunne, wa ati'a, ne biyayya, wa in kana abdan habashiyan, ko da shugabana wanda ya bani umarni bawa ne, habashiyan, dan mutumin Habasha. Me yasa ya ce abdan? Saboda Larabawa Suna ji da kansu da jaffata su da kuma gashin su ya lolo. In kai haka shikenan. Ka san su gashin su ko ya ka tsoma hannunka a cikin ruwa kai haka sai ya kwanta. Shi kuma gashin na Afirka ka tsoma sau 1000 gashin ba zai kwanta ba, yana nan sai sake miƙewa ma. To sai ce abdan habashiyan, dan a bambance wani bawa ne, saboda bawa dan Habasha ba shi da tsada, amma dan fari mai dan kyawu ya fi tsada. Shi bawa dan Habasha a da aikin wahala shi yake yi, kula da dabbobi, noma, ɗaukar abu mai nauyi shi yake ɗora bawa. Amma wanda zai shigo cikin gida ana kallon sa yana haɗa shayi, yana kawo abinci, yana ɗan wani abu, sai ɗan farfari. Sannan ya siffanta shi da mujadda'ul atraf ko mujadda'al atraf, wanda ƙafafun suka faffashe, mai faso a ƙafa, kaga baya da tsafta kenan, ba kyan gani, ga duhu ga faso. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 648. Lallai a biyayya ko da shugaban ka haka yake. Wa inda al-Bukhari, a riwaya ta Bukhari, walau li habashi, ko kuma mutum ko da ma mutumin Habasha ne shine shugabanka, ka anna ra'sahu zabiba, kai ka ce gashin sa, wato yadda gashin sa yake kaman ƙwaya ƙwaya, kamar wato busheshen dabino, shine zabib. Kamar dai gashin dai malam Bahaushe dai haka, ka san gashin Bahaushe daban na Fulani daban, to haka aka gashin ne yake, sai ga yana kewayawa shi kadai, me kun ya miƙe sai ka nannaɗe. To haka Allah ya kuwa da na irin nasa, ya fi dacewa da shi. To da in baki ne gashinsa ya lolo, sai ka ga kamar abin bai ba. Yasa za ga 'yan samarin nan namu da suke shafe-shafe, sai gan shi kamar ɗan daudu, gemun nan ya je fiffike shi ya wani tsawo. Na wani gemu na ce gemun ya ƙara tsawo, ce kada ya zo cibiyar ka fa, ko an shafa masa abu ya yi baki, ka san ba na Allah da na abu ne kawai dai na yayi, subhanallah. Inda cewa kai a sunna mutum ba zai ba. Wannan hadisi a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 693, hadisi mai lamba 696. Malam ya sake kawo hadisi ya fi sahihain, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim aidan kuma, alal mar'il muslim, doka da oda daga Allah da manzansa aka ɗora wa mai almar al muslim, mutum musulmi, wajibi ne a gare shi as-sam'u wa ta'a, ya ji ya bi, ya ji da kunnensa da hankalinsa, wa ta'a kuma ya musaltu ya aikatu, fima ahabba, a cikin abin da aka bashi umarni yana so, wa kariya, ko kuma aka bashi umarni baya so. Duk abin da shugaba ya sanya, kana so ko baka so, lallai ka ji ka bi. Illa an yu'mara bi ma'siya, sai dai idan aka bashi umarni da saban Allah, kai kisa, mutum ya sata, ko a ce ya sha giya, ko ya zina, ko kwashe dukiyar wani, ko ya saban Allah umuman, to nan ne ba zai ba. Me yasa? Fa in umira bi ma'siyatin, idan aka bashi umarni da saban Allah, fala sam'a wala ta'a, to a lokacin babu ji babu biyayya, sai ya kememe, sai dai a yadda za ko a kulle shi a kurkuku, ko a kashe shi, da mutu da imanin shi fi musu alkhairi akan ya saba Allah. Duk da cewa wasu malamai suna cewa ya halatta mutumin da yake jin tsoro ya tsorata ya musaltu da wani abu irin wannan, illa man ukriha qalbu mutma'innun bil iman, kamar mutuwa ya gani aka sanya masa takobi. To amma wannan hadisin bai magana akan takobi aka sa masa ba, ce da aka yi shi ba, haka kawai shugaba ce ku yi kaza, kada kai. Amma idan an zo ga wuyanka ga takobi ko ga bindiga, to mutum sai ya duba abin da ya ga ya fi dacewa gare shi, ga iyalansa, kuma ga addinin Allah, yana jihadi, yana da'awa, ya tafi da'awar ta mutu, yana dan masallacinsa ko yana dan islamiyya sai na koyarwa, ko yana wani plan wanda zai propagation din Islam nan gaba, ya mutu kaga an yi hasararsa. To sai abin da aka umarce shi, ko da sabon Allah ne, amma dan tsoron wannan kisan kada a yi masa, malamai suka ce babu laifi. In kuma ya ƙememe din ya da aka yi shi, insha Allah ya samu aljanna bi idnillah. Wannan ma Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba 3955, hadisi mai lamba 7144 a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 1839. Wa an Hudhaifa ibn al-Yaman, Radiyallahu anhu. Daga Huzaifa dan Yaman qala, yake cewa kana nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi anil khair. Yace sahabbai sun kasance suna tambayar ma'aikin sallam game da alkhairi, wato aljanna, hanyar shiga aljanna, me samu kusanci zuwa ga Allah, me zan yi Allah ya so ni, alkhairi. Wa kuntu as'aluhu an shar, ya ce na kasance na tambayar sa game da me sharri, yi mun bayanin sharri. Saboda me? Yace makhafata an yudrikani, makhafata an yudrikani, tsoron nan kada sharrin nan ya riske ni, ya tarar da ni na fada cikin sa. Abul Firas al-Hamadani yake cewa araftu sharra la li sharri walakin li tawqihi. Araftu sharra, ya ce na san sharri, la li sharr, ba dan karan kansa shi sharrin ba, walakin li tawqihi, dan na kauce masa, dan na kare kai na gabarin sharri. Yake cewa wa man la ya'rifu sharra min alkhairi yaqa'u fihi. Duk wanda baya ya bambance sharri da alkhairi sai fada cikin sharri bai sani ba. Bi ma'ana musulmi ya zama mai yana da awareness, ya san rayuwa, ka san makircin duniya, ka san makircin rayuwa, kuma ka san alkhairi. Wanda wasu sai a maka makirci kana mumini, kai ba masallaci ne, ba san me yake faruwa a duniya ba, ka fada ciki, a maka sharri a cuce ka, ko kuma a sa ka fada cikin wani abu, a ɗauka kai ne kake yi, ko kuma kana yi din ko ka faɗa, duk ana irin wannan. To mutum ya san irin makircin rayuwa da kuma sharrin da ya kamata ya kauce masa. Fa qultu ya rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa shar. Yace ya ma'aikin Allah, mun kasance kafin zuwanka muna cikin jahiliya da kuma sharri. Sharrin shine jahiliyar, jahiliya ita ce sharri, amma sai bambanta dan ano cewa akwai sharri kuma akwai jahiliya. Faja'ana Allahu bi hadha alkhair, sai Allah ya zo min da wannan alkhairi, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma musulunci ko kuma alqur'ani. Fa hal ba'da hadha alkhair min shar ko min shar? Shin bayan wannan alkhairi akwai wani sharrin? Qala na'am, an sallam ce akwai. An sallam ya zo da alkhairi, ya zo da alqur'ani, ya zo da sunna, shi kansa shine alkhairin. To bayan shi akwai sharri kuma. Fa qultu, sai ya ce hal ba'da zalika shar min khair? To shin bayan wannan sharrin kuma akwai alkhairi? Asallam ya ce na'am, akwai. Wato bayan sallam akwai sharri zai zo, sannan kuma alkhairi sake dawowa. Yace wa fihi dakhan, ya ce sai dai a cikin wannan alkhairin da zai dawo akwai dakhan a ciki. Wani suka ce addakhan shine fasadun fil qalbi, wato lalacewar zuciya. Wani suka ce wato kamar abu ne fatsi fatsi, abu ne fari, amma sai ya gurɓata da wani abu mai duhu duhu. Gashi asalin safari ne amma ya gurɓata. To da alkhairi ne akwai dakhan a ciki, ba fari ba ne safi clear, fari fat. To ba fari fat ba ne, alkhairin ba gabaki ɗaya ba ne, akwai wani abu a cikin sa. Wani suka ce al'umur al-mukraha, abubuwan da ba a so mutum ya aikata ko bai tuntunu. Qala, ya ce qultu wa ma dakhlu, ya ce wani abu ne wannan wanda zai tagayyara wannan sharri ko wannan alkhairi, zai bata wannan alkhairi ya canza masa kala. Qala, ya ce qaumun yasunnuna bighairi sunnati, mutane ne suke bin wata hanya ba hanya ta ba, ko suke bin sunna ba sunnata ba. Yanzu duk wanda zai bauta sunna, sunnar malaminsa ko sunnar shehinsa ko sunnar wani ba ta annabi ba, to annabi sallam da su yake nufi. Kashi dan mutum sunansa musulmi, tufafinsa na musulmi, yana cewa shi musulmi, yana da'awar shi musulmi ne, amma sunnarsa da ɗabi'arsa da hanyarsa ba ta annabi ba, to yana cikin wa'annan jama'a. Wa yahduna bighairi hadi, suna shiryawa ba da shiryata ba. In za su yi wa'azi su shirar ba da irin ta ma'aikin sallam suke ba. Sun kirkiro wata hanya ta daban, suna a ganin suna shirar da jama'a, ba san batar da su suke ba. Amma su ɗauko tsarin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, su ɗauko sunnoninsa, su ɗora jama'a kai, sun ƙi. Asalin ce ta'rifu minhum wa tunkir. Akwai abin da za su yi ka gane daidai ne, ka san abin, akwai abin da ko tunkir, za ga ba daidai suka yi ba, kaga ba su daidai ga baki ɗaya ba. Fa qultu, sai nace hal ba'da zalika alkhair, wanda yake akwai dakhan a cikin sa, min shar, bacin wani alkhairi wanda ya gurbata da abubuwa, shin akwai kuma sharri da zo bayan sa? Qala na'am, ya ce akwai sharri da zo bayan sa. Haka abu ya fara lalacewa kenan. Alkhairin da ya zo akwai gurbataccen abubuwa a cikin sa, fari ne amma a cakuɗe da baki baki. Bayan sa kuma sharri zai zo. Yace na'am, du'atun ala abwabi jahannam, masu wa'azi ne Amma wa'azin da suke yi a bisa ƙofar jahannama suke yi. Wato ba kiran mutane suke zuwa ga aljanna ba, suna kiran mutane zuwa ga wuta. Mamakin irin wannan lamari a yanzu, zaga abin ya fito fili, zaga mutane suna wa'azi suna bayani, amma shi kansa ya san ba aljanna yake kiran mutane ba. Wa'azinsa bai kama da shiga aljanna ba, saboda tatsuniyo ne da soki burutsu da ƙarace-ƙarace. Shi kansa inda zai nutsu ya san ƙarya yi, amma ya ɗora jama'a ya buga masa afi. Ma anzalallahu bi min sultan. In kace ya duba Qur'ani ba zai faɗa ba. Ɗazu nake ganin wannan Kala Kato ɗan mai tatsi ne, ko muƙabala ake da shi ne, aka ce da Allah ya bayanin su ya suke aikin haji. To da yake mara kunya ne kuma shashasha, yana zagin kansa da kansa. Kawai mutum ne ya ɗauko rigar wani ya sa a jikinsa, kuma ko ya san rigar wani ce, sannan ce wallahi ba ta wani bace, ta sace. Ba za a yi dariya, shine abin dariya. Ko da alƙiyama ta tashi, ɗan Boko Haram, ɗan ƙalaƙato ba za su iya bayanin yadda ake aikin haji ba a cikin Alƙur'ani, ba su iya. Ba su da wata hujja sai dai musu jayayya da isurutu da kuma rashin kunya. Du'atun ala abwabi jahannam, duk wanda zai kira mutane zuwa ga wata hanya a bishi, a masa biyayya, a bar na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ya shiga daga cikin wannan masu kira. San zuciya, san a kaddasa ka, a girmama ka, a kai ka matsayin annabi ko a kai ka matsayin Allah, ya shiga cikin wannan layi. Duk wanda zai tara jama'a dan ya gurɓata addinin musulunci, ya ɗaukaka ra'ayinsa da ijtihadinsa, hakika ya faɗa cikin wannan du'atun ala babi jahannam. An sanar ce man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, duk wanda suka kira shi ya amsa musu, sai su jefa cikin wutan. Kaga da kansa yi bi. Fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sifhum lana, ka wasabta mun su, ya zan gane su? Kala ya ce, na'am, qaumun min jildatina, mutane ne irin mu, in ma ka same su Laraba ko ka same su Hausawa. Ya takallamuna bi alsinatina, suna magana da harasan mu, Hausa suke ko Larabci. Kar ka ma ka ɗauka wani aljani ne daga wata ƙasar ko daga wata duniya ya zo. Qultu ya Rasulullah, an ce ya ma'aikin Allah, fa ma tara idza adrakani zalik? Yace me kake gani idan wannan lamari ya riske ni, wannan sharri, du'atun ala abwabi jahannam, ya zan yi, me matsira? Qala, ya ce talzamu jama'atal muslimin, kalzumci jama'ar musulmi, wanda za mu zo mu ji inda lokaci su a jama'ar musulmi din. Kalzumci jama'ar musulmi wa imamahum, da limamunsu. Nan jama'ar musulmi abin da ake nufi wanda suke bin, suke kan jadda, suke kan kitabu da sunna, duk da jama'ar musulmi. Kuma duk wanda ya watsar da kitabu da sunna, ya ɗauko molanka yake yi da san zuciyarsa, to hakika bai shiga cikin jama'atul muslimina ba. Fa qultu, sai ya ce, fa in lam yakul lahum jama'atun wala Imam, idan ya kasance kuma babu wannan jama'ar kuma babu limami, ban ga jama'u ba wanda suke bin shugaban su a bisa da'a, babu a wannan lokacin. Kala ya ce, fa'tazil tilka al-firaq kullaha, ka gujewa wa'annan ƙungiyoyin. Yace firaq, bai ce firqa ba, a ce ƙungiyoyin daban-daban. Shi ce du'atun ala abwabi jahannam, masu kira ne a bisa ƙofar jahannam, bai ce da'iya ba ko da'i. Du'at masu kira suna da yawa, ko ce da mazhabarsa, ko da dariƙarsa, ko ce da manhajarsa. Yace fa'tazil tilkal firaq kullaha, ya ce ka kauce musu, ka gudu da gare su. Walau an ta'udda ala asli shajaratin, ko da in ya kasance ba yadda zaka tsira, sai dai ka je ka samu jijiyar bishiya ka gatsa, ka ciza, hatta yudrikaka al-maut wa anta ala zalik. Mutum ya samu bishiya ya cije ta, ya riƙe ta, ya kamkam ya riƙe bishiyar nan, to da abin da ke kewaye da shi jama'u ne masu wa'azi, ƙungiyoyi kala-kala batattu, kada su fauce ka, kada su jaka. To mutum ya riƙe bishiyar nan kankan da haƙorinsa har sai mutuwarsa ta zo yana haka. A wutar wayan an sallam yake cewa ka samu tumakanka da awakanka ka kada su zuwa kan dutse, suna ci daga cikin ciyayi, Suna kiwo, kana sha daga nonon su haka mutu. Haka mutu. Akan ka zauna cikin gari ana saban Allah, ana wannan fitina, ana jan mutane zuwa ga jahannama. Fa atazil tilkal firaq kullaha. Ka itizali, ka janye kanka. To dan fitina ta yawa a cikin birni, abin da ya wajaba kenan mutum yayi. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi hadisi mai lamba 3606, Imam Muslim cikin sahihin hadisi mai lamba 1847. Wani bin Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare su. Qala ce qala sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a min amirihi shay'an yakrahu falyasbir. To wannan shine abin da mutane dama suke fadawa ciki. Duk mutumin da ya ga wani abu daga wajen shugabansa, gwamnansa, ko chairman ɗinsa, ko kansilansa, ko shugaban ƙasa wanda ke mulki a kansa, amran yakrahu ko shay'an yakrahu, wani al'amari da mutum baya so, falyasbir, kai haƙuri. Amma ya taba dukiyarka, ko ya taba mutuncinka, ko ya taba wani abu na rayuwarka, to kai haƙuri. Ko ya taba wani abu na addininka, amma ba ɓangaren wato kafirci ba. An samu khulafa waɗanda suka zance sai su dinga jinkirta sallah, sai su ja lokacin sallah. Ga su ne limamai, su ne khulafa kuma umara, sai su galta da al'amura na siyasa ko al'amura na gidan sarauta har lokacin sallah ya ja. A wannan dole mumini ya ji ba daɗi. A sallah ya ce falyasbir, kai haƙuri. Fa innahu man faraqa al-jama'ata shibran famata. Kaga mutumin da ya bar jama'a shibr, taki guda, daga nan zuwa nan shine taki guda. Famata, ya mutu a bisa haka, fa maitatuhu jahiliya, mutuwarsa ta zama mutuwa ta jahiliya. Wato ashe liman ko shugaba ko gwamna ko shugaban ƙasa ya wani abin da baka so, ka fito ka ce ba daidai ba ne, mutum ya cire hannun bai'a ko ya bar jama'a ko ya mutu a bisa haka yana gaba da shugabansa, to hakika ya mutuwa ta jahiliya. To mamakin wanda suke mutuwa da irin wannan tsari. A zo a yi zaɓe, ba ɗan fatin ku ba, ɗan fatin wansa shi, sannan ka ƙi yadda da zaɓen shekara 4 ko kai shekara 8 kana gaba da shi, ka shiga cikin wannan layi. Ko ka ware kanka, ka ƙi shiga cikin jama'a da an ke cewa me yake cewa faraqal jama'a, ya fita daga cikin jama'a, ka koma jama'a ka daban, ka kawo wariya, ka ware kan al'umma, an kawo rarraba kai. Wala tanaza'u wa tafshalu wa tadhhabu rihukum. An sallam ya hana mu mu dinga rarraba kai. To ya mutu mutuwa ta jahiliya. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, hadisi mai lamba 753, hadisi mai lamba 754, Imam Muslim hadisi mai lamba 1849. Wa fi riwayatin aw tarwaya faqad khala'a rabqat al-islam min unuqi. Ya sunce kullun da aka yi masa na musulunci a wuyansa. Kamar wata igiya ce aka daura ta musulunci aka daura masa. Kai mai wannan igiyar kai ne musulmi, sai sunce ta. To haka bai zan musulmi ba kenan. Kai ya ce ya fita daga cikin musulunci. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin Sunan, hadisi mai lamba 2863. Imam Ahmad a cikin Musnad hadisi mai lamba 17727. Ibn Khuzaimah a cikin sahihin hadisi mai lamba 483. Ibn Hibban a cikin sahihin hadisi mai lamba 1550. Imam Tayalisi a cikin Musnadinsa hadisi mai lamba 1161. Hakim a cikin Mustadrak hadisi mai lamba 4006. Wa sahahu Sheikh Al-Albani, Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahih al-Jami' hadisi mai lamba 1720. Wa Nabi Sa'id al-Khudri, auto daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an qala, yake cewa qala sallam ya ce idza buya al-khalifataini ko idza buya li khalifataini, idan aka yi zaɓe aka yi mubaya'a ga khalifa guda biyu, faqtulul akhir, ku kashe nabiyin ko ku yaƙi nabiyin. Kamar nan sun zaɓa shugaba, hekin suka zaɓa, to wanda aka zaɓa na bayan shi za a kashe shi, a yaƙi shi. Yace faqtulu al-akhir minhuma, al-akhir minhuma, na ƙarshen. Ai mubaya'a ga shugaba guda biyu, an zaɓi wannan sai wani fito shi ma aka zaɓe shi, to a yaƙi na biyu. Yasa ko mahadi da zai zo, wanda zo a cikin hadisi ingantacce, zai zo a lokacin da wani sarki ya mutu, Ana ƙoƙarin a zaɓo ni, sai a zaɓe shi. Kaga zaɓe ne mai kyau, ba a zaɓe shi a cikin wani mulki ba. Wannan hadisin ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin lamba 853. Wa Auf bin Malik radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala khiyaru a'immatikum. Asallam yake bayani akan cewa tsakaninku da shugabanninku, khiyaru a'immatikum, mafi alkhairin shugabanninku, alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Mafi alkhairin shugaba shine wanda kake son sai yake son ka. Yana haba haba da talakawansa, su ma suna haba haba da shi. In ya zo a tsaya a kame, zai ce shari'a ba ta ce a kame ba. Allah ga misali, ya fito bakin titi, kuna kallon sa, kuna daga masa hannu, adabu, ana son sa. Wata makarantar ma su fito da ɗaliban makarantar su tsaya bakin titi suna daga masa tuta, ana son sa, shi ma yana musu haka, da yana son su, suna manna suna manna. Amma idan mutum ya ga ya zo wuce gari an kalle shi an juya baya, to aiki ya lalace, shi ma ya gansu ya sha kunu. Wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Kuna neman musu tsira a wajen Allah, sannan musu tsira a wajen Allah. Kuna musu addu'a mai kyau, suna muku addu'a mai kyau. Wa shuraru a'immatikum, mafi sharrin kuma shugabanninku, alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum. Mafi sharrin shugaban shine shugaban da ba a san sa, shi ma baya san jama'a. Bai da talakawan ba, ya san ba su suka zaɓe shi ba, ko kuma ta hanyar sa zai ci ba, sun yadda ko ba su yadda ba zai ci, ya san yadda za a yi. Kamar yadda aka yi a ƙasar Kamaru, ɗan tsohon an ta halikin na shawara kiris ya je 100. Wata rana na gan shi an nuno shi ma yana bauli a tsaye, ina jin bai san ma ba, a bige mankas ko ya bauli a tsaye. To da yake arnan sun fiya makircin, makirci ne aka yi shi da sisa da haɗin gwiwa da Faranshi, to da ɗan gidanta ne tana kwashe dukiyar ƙasar Kamaru, ba a damu ba. Kuma laifin fulaninmu ne, yadda nake faɗa, da fulanin sun yi aure tun yaushe ke kan mulki, shekara wajen 40 da yankai. Ko ne Fulatin ya riƙe yan matarsa guda ɗaya. Inda sun yi aure mata huɗu huɗu suka haifi ‘ya'ya 40 40, shekara 30 ya kuke gani ko 20? Za a yi wanda dole ba za a yi wannan rigin ɗin ba. Ai idan an yi rigin akwai abin da ya ƙanshi ƙanshin gaskiya, sai a yi kuma a yi ƙari. Wani ƙarin idan kuna da yawa, duk abin da aka yi arin gizon da aka yi ba zai yiwu ba. Kada kun yawa. Ɗan ƙaramin misali, zaɓen da aka yi da Buhari da Jonathan, zaɓen da ba a taɓa samun ƙuri'a irinsa ba a Nigeria, a tarihin Nigeria. An yi arin gizon, an yi, amma duk da haka bai kai ba. Ko da mutane suna da yawa. Mafi sharrin shugabanninku wanda kuka tsane su suka tsane ku, kuna jin haushin su suna jin haushin ku. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Kuna tsine musu suna tsine muku. Kuna ce Allah ta sine shugabanni, su ma suna ce Allah ta sine talakawa. Duk an tafi kenan. Fa qulna ya Rasulullah, sai mu ce ya ma'aikin Allah, afala nunabidhuhu bisayfi inda zalik? Yace a lokacin ba za mu fito na fito da su ba, mu rubuta sa takobi a wannan lamari. Qala la. Rasulullah ce a'a, ma aqamu fikum as-salah, muddin sun tsaye da sallah a cikin ku, muddin wannan shugaban da ba ku shi da shi zai fito ya sallah, a gan shi ya yi sallah, muddin ya baku kuna sallah, biya rufe muku masallatai, bai ruguza muku masallatai, bai hana ku kiran sallah ba, ya bari ku tsaye da sallah, to kada a yake shi takobi. Yace ma aqamu fikum as-salah illa man waliya alaihi walin, sai dai wanda ne kasance wani shugaba ne ya dora shi akai, fara'ahu ya'ti shay'an min ma'siyatillah, sai gaishe na zuwa da wani abu na saban Allah, to falyukrih ma ya'ti min ma'siyatillah. Wato idan ka samu shugaba ko aka sanya shi ya zama shugaba ko wakili, sai ka gan shi yana zuwa yana yin wani abu na saban Allah, yana shan giya ko yana zina ko yana sata ko yana wawure dukiyar talakawa ko yana cin hakkin wasu, duk saban Allah yana aikatawa, to falyukrih ma ya'ti min ma'siyatillah, ka tsani abin da yake aikata daga saban Allah. Wala yanzi anna yadan min ta'ati, amma kar ka cire hannunka na yi masa biyayya in ya umarce ka fi ma'ruf.
Idan umarce ka akan abin da yake akwai alkhairi ga addininka, alkhairi ga rayuwarka, ka masa biyayya. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 1855. Mana cewar cewa faqad dalla alkitabu was sunna ala wujubi ta'ati ulil amri. Hakika alqur'ani da sunna sun yi nuni a bisa wajibcin biyayya ga shugabanni. Malam ya amuru bi ma'siyatin, muddin ba su umarni ga saban Allah ba. Yanzu ko da ya kaga shugaba ya fito kiri da muzu ya ba da umarni akan saban Allah, sai dai sai tsakaninsu. Amma a sa wata doka, shugaba ya fito fili don wuce ku a bisa sabon Allah, ku ku aikata, sai daga shi ya aikata sabon Allah. Ya aro muku bashi, ya karɓo muku bashi, bashin da yake akwai ruwa a ciki, ka sabon Allah ne. Ka yadda ko baka yadda ba. Ko wani abin da zai jefar da al'umma cikin halaka, ka yadda ko baka yadda ba, zai aikata wannan. Idan ya kasance shugabanka kuma ya je gidan kintsa mushi, ya je coci, ya rankwafa aka bashi kurosi, to nan ana buƙatar a ji me ra'ayinsa game da wannan. Ko da kaga an sa masa kurosi, shin ya yarda da wannan? Me yasa ya je haka? Jahili ne, kaga zaɓi shugaban jahili wanda bai san addini baya bambance musulunci da wani addini, kaga zaɓi shugaban da baya bambance musulunci da wani addini, kaga zaɓi shugaban da bai iya karanta bismillah, bai iya karanta fatiha ba, ko bai damu da sallah ba. Malam ce malam ya amuru bi ma'asiya, muddin ba su ba da umarni zuwa ga sabon Allah ba. Fa ta'ammal qawluhu ta'ala, ya ce ka ta'ammuli, kai tintinte a bisa wannan ayar fa tabaraka wa ta'ala, ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya hada biyayya ga shugabanni a bisa jerin gwano na biya da manzon Allah da kuma Allah. Yace kaifa qala, kai duba zuwa ga yadda Allah ce wa ati'u rasula, ko biyayya ga manzo, walam yaqul, bai ce wa ati'u ulil amri minkum ba. Yayi amfani da lafazin ati'u Allah, ya saki maimaita wa ati'u rasula, ya zo ulil amri minkum bai saki maimaita lafazin ba. Yace li'anna ulil amri la yufriduna bi ta'a. To su masu mulki ba a kadaita su da biyayya, bal yuta'una fi ma huwa ta'atun lillahi wa lirrasul. Idan za a musu biyayya a abin da yake da'a ce ga Allah da manzansa. Wato shugabanni idan kai musu biyayya, za ka yi musu biyayya dan Allah ya ce a musu biyayya, ko za ka yi musu biyayya ne dan sun zo da wani abin da ya dace da umarnin Allah da manzansa. Amma in ba haka ba, suka zo da abin da sabanin abin da Allah ya ba da umarni da manzansa, ba za ka musu biyayya. Yace wa adal fi'la ma'a rasuli, sannan ya sake maimaita lafazin ati'u ar-rasula tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li anna man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah. Wanda ya biyayya ga manzo kamar ya biyayya ga Allah ne. Yace fa inna rasula la ya'muru bi ghairi ta'ati Allah. To da manzo baya ba da umarni a bisa sabanin abin da Allah ya ba da umarni. Bal huwa ma'sumun fi dhalika. Manzo ma'sumi ne, baya kuskure a bisa wannan. Wa amma wali al-amri, amma wanda yake shugaba ne na al'umma, faqad ya'muru bi ghairi ta'ati Allah, zai iya ba da umarni a bisa saɓani na daga umarnin Ubangiji, ko ya ba da umarni kada a saba Allah, ko ya ba da umarni a saba Allah. Wala yuta'a, to a nan ba za a masa biyayya ba, illa fi ma huwa ta'atun lillahi wa rasul, sai abin da yake biyayya ce ga Allah da manzansa. Wa amma luzumu ta'atihim wa in jaru, amma magana akan ana so mutum ya lizumci wa shugabanni biyayya wa in jaru, ko da su yi zalunci. Walau darabaka wa akhadha malak, a hadisin, ko da ya dake ka ya ƙwace dukiyarka, ka masa biyayya. Yace fa li'annahu yatarattabu ala al-khuruj min ta'atihi, saboda idan kai masa khuruj, ka fita daga cikin biyayya gare su, kai musu bore, ka fito kace ai zanga zanga, kace a musu revolution, yatarattabu ala zalika, abin da zai haifar na wannan al'amari na kin yi musu biyayya, min al-fasadi, na gabanna, ad'afu ma yahsulu min jurihi, ninkin ba ninkin akan abin da ya haifa ya fi irin sabanin da za su yi ko zaluncin da za su yi maka.
Saba musu da zaka yi, wanda mutum ba zai saba musu shi kadai ba, sai ya kirawo ƴan kanzagi, sai ya kirawo abokansa, sai ya kirawo tawagarsa, sai an tafi gabaki ɗaya. Za ce shine ma zai ki yi musu biyayya da sauƙi, amma sai ya gaito jama'a, sai an fito bakin titi, sai an daga banners kala kala. To abin da wannan zai haifar ya fi zaluncin da zai maka ko yawa jama'a. Bal fi sabri, amma idan kai haƙuri ga zaluncin shugaba, ala jurihim takfiru sayyi'ati, kankare zunubai ne, wa mudha'afatul ujuri, ko ninnan kalada ne. Yace fa inna Allah ta'ala ma sallatahum alaina illa li fasadi a'malina. Kaga Allah bai daura su akan mu ba, suna narka mana azaba, suna wala mana azaba, suna more mu, face sai me? Illa li fasadi a'malina, sai saboda ayyukan mu sun lalace, muna banna mu ma muna fasadi. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Wanda wani sa'in abin da wani talakan yake ma, sai ka ci ma gwara wani shugaban. Wa'anda suke hada tsohon shinkafa da mai kyau da mara kyau, wanda suke sa nama ya kwana a cikin ruwa, tana ganin sa gan shi da nauyi fusfus da shi, sai ka sa shi a leda a cikin da kana kashi gida ya motsi, kana ganin sa da yanka 20 zai kuma yanka 5. Suna nan a cikin mu sun kware. Banda rashin mutunci a yanzu, ya awaran nan da take rufa wa talaka asiri, kana cin wani abu tabal tabal baka san me shi ba, ha kawai a danga sarki zalunci a fili, wanda wani shugaban ma in yi zaluncin baka san ma yi ba, ba ka gane ma an yi zaluncin ba sai idan asiri ya tonu. Mu a fili muke yi, a fili. Duk da haka wannan bai ba da dama shi shugaba ya zalunci, amma dai idan sun yi din kai musu shiru. Takfiru lisayyi'ati, kankare zunubai ne. In shugaba ya kore ka, yadda ke ka ya ƙwace wani abu naka, ya hana ka abin da kake so, sannan mudha'afatu lil ujuri, innan ka lada ne. Allah ka ba mu lada. Fa inna Allah ta'ala ma sallatahum alaina illa li fasadi a'malina, mu muka jawo, wal jazaa'u min jinsil amal. Sakamako irin aikin da kake aka samu sakamakon sa. Yace fa alaina al-ijtihadu fil istighfar, lalle ya wajaba mu jajirce wajen neman gafara Allah, wa tauba da tuba, wa islahil amal da gyara aiki. Qala ta'ala, Allah ke cewa wa ma asabakum min musibatin, ba wani abin da ya same ku na cikin musiba, fa bima kasabat aydikum, haka fa ya faru ne sai daga abin da hannunku ya tsorota ya aikata. Allah kuma ya afu an kathir. To sau nawa mutum zai hannunsa zai aikata, ya cuci kansa, ya zalunci kansa, amma Allah sai ya afuwa, Allah sai kame gannansa, ya maka afuwa ka wuce. Mutum na zaluntar kansa, yana abin da zai cuce shi, amma sai Allah ya yafe masa. Suratul Shura aya ta 30. Wa qala ta'ala, Allah sake cewa aw lamma asabatkum musiba, to har sai lokacin da musiba ta same ku, qad asabtum mithlaiha, ba tun taba samun irin ta guda biyu kafin yanzu. Qultum, sai ku ce anna hadha, an mun taba sanin wannan musiba ba, wannan abin me ya jawo ne, ya aka muka samu wannan musiba ne, ya aka ta zo bana, Allah ne baya son mu ne. Allah ce qul, ka ce musu huwa min indi anfusikum, daga gare ku take, ko kuka jawo in jin magana. Ali Imran aya ta 165. Wa qala ta'ala, Allah sake cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk abin da ya same ka nan daga abu mai kyau to daga wajen Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi. Duk abin da ya same ka nan daga abu mummuna ko sabo wanda baka so ko mai bata rai, to ka sani kai ka jawo, ko zunubin ka ne. Wani mutum ne ce ai shi bai cuci kansa ba, amma ya zunubi. Wani kuma da shi aka kulla, aka kullele ne a cikin jama'a, sai abin ya da masa bayan shekara 10. Duk wanda suka karya naira Najeriya nan suna cin zabi, da su ake shan wahala yanzu. Yanzu me yasa ake ƙoƙarin a ƙara manya-manyan garin nan albashi? Sun kwashe kuɗin, sun sace, sun kai waje, an karya nairar don su samu ribar dala. Kuma yanzu shi ma nairar ba ta musu yadda suke so ba. Ko naira ko dalar ba ta nan ba, ko ake dalar ba. Tunda ba dala ake bin sa da naira, kaga sai ka tara naira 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 ka canza zuwa dala sannan ka kai waje.
Suna so a ƙara masa albashi. Yasa yanzu ba wani mutumin da zai taimaka shekara 20 baya, 30, 40, ya taimaka wajen ɓata ƙasar nan face a yanzu da ransa bai nadama ba, babu shi. In ko ya mutu, to ƴaƴansa, jikokinsa suna nan suna shan wailat da bala'i da irin wannan. Suratul Nisa aya ta 79. Wa qala ta'ala, Allah sake cewa, wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Irin haka ne muke sanya azzalumai wani ya make dan uwansa azzalimi, mu haɗa azzalimi da azzalimi, wani da ke wannan, wani da ke wannan, ko mu ɗora azzalimi ya fitar da narkon azaba, gwalagwalan zalunci akan azzalimi dan uwansa. Wato idan ka shugaba azzalimi, to su ma mutanen da ake zalunta azzalimai ne. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan, shashin su da kishashi, bima kanu yaksubuna, nan daga abin da suke aikatawa, suka tsorota tuntuni suke aikatawa. To in ba su daina ba, za a ci gaba da haka. Kama tudin tudar, yadda kai haka za a yi maka. Suratul An'am aya ta 129. Mana ce fa idza arada ar-ra'iyya, kaga idan talaka suna so ay takhallasu min dhulm al-amir adh-dhalim, su tsira daga zaluncin shugaba azzalimi, da ya kamata sai ya ce falyatruku dhulm, kuma su daina zalunci. Idan ana so ababen masarufi su daidaita, mai ya daina hawa, naira ta koma inda take, albashin ka ya ishe ka, har ka aje access, ka aje ragowa. In ka aje a hajarka a siye ta, ka ƙaro wata, arziki kan arziki. To mu daina zalunci. Saura minti 2. Na'am. Mu daina zalunci. Ko zaluncin nan ta ko ina ana yi. Malaman makaranta ne. Malam, kada kana biyan kuɗi a private school, ɗanka ya kasa turanci, ba sai ka je ka shaƙe su ba. Ɗanka ya kasa cin JAMB, an yi jamming ɗinsa da gangan da rainin wayo. Sai kuka ga wani ya samu makin da za ka yi mamaki aka samu, shi kansa ya kasa ko ta kasa sanin yadda aka ta samu maki a JAMB. Haka ake a ƙasar. Ɗan kasuwa malam ya rena maka ƙura, yana kallon ka, wani sautin ka ma zai ji ya gane sautin ka akwai maiƙo, ba sai ya kalle ka ba, sai buga maka price. Yanzu muryar ka tana karkarwa malam, ya san ba san birni ba, akwai maka ɗan birni. Haka muke. Wanda zaka saya abu a wajensa fi sabilillah ya biya maka haƙƙi, wallahi kaɗan ne. Ya sayar maka abu ya ci riba kaɗan kaɗan ne a garin nan. Wani da jinin mutum zai zama kuɗi, haka zai tsotse jinin nan daga jikinka. Magani ba biyan buƙata, a ce a ta zinduma maka wata allura mana, ka ta afa powder a bakinka magani, cuta da sake dawowa, ka ta shan maganin mura, kai ta kaki ba amfani, da gangan da ganganci. To a daina zalunci. Wa an Malik bin Dinar, daga Malik bin Dinar, annahu jaa fi ba'd kutubillah, yake cewa ya zo a cikin littattafai na Ubangiji. Wannan ba hadisi ba ne. Shi wannan bawan Allah shine kawo wannan bayani, Malik bin Dinar, kuma magana ce Isra'iliya. Kawai da malam ya kawo ta ko mutum inganta ba. Kawai da za mu karanta mu wuce. Suke cewa wai Allah ya ce ana Allahu malikul mulk, ya ce ni ne mai mulkin masu mulki ko mamallakin mulki, qulubul muluki biyadi, zuciyar ko zukatan masu mulki a hannuna yake. Faman ata'ani, duk wanda yin biyayya, ja'altuhu alaihi rahmatan, zan sanya wata rahama a kansa. Wa man asani ja'altuhum alaihi niqmatan, ko faman ata'ani, duk wanda yin biyayya, ja'altuhum alaihi rahmatan, ya ce za mu sanya su zama rahama gare shi. Wa man asani, wanda ya saba min, ja'altuhum alaihi niqmatan, sai na sanya shi shugaban ya zama ni'ima, punishment, uquba ga talakawa. Wala tashghulu anfusakum bisababil muluki, kada ku shigaltu, kada ku shagalta kawukanku game da al'amarin mulki ko masu mulki, kar ku damu da su. Lakin tubu, sai dai ku tuba. A'tufuhum alaikum, zan sa su tausasa mu. A ƙasa Albani ke cewa qala Shaykh Albani rahmatullahi alaihi, ya ce hada min al-isra'iliyat, ya ce wannan bayani na Isra'iliyat. Idan ce Isra'iliyat, abin da zo a cikin ahadu wato al-qadim, Old Testament.
Ko kuma al-ahd al-jadid. Wa qad rawahu ba'd ad-du'afa, ya ce wasu daga cikin raunanan masu rawaito hadisi suka rawaito zuwa ga maki sallallahu alaihi wasallam. Yace rawahu Tabarani fi al-Awsat an Abi Darda qala al-Haythami, shafi na 249, mujallad na 5, wa fi Ibrahim ibn Rashid wa huwa matruk. To kaji asalin labarin, akwai matruk a ciki. Daga jin wannan lafazin kasan ba usulubin ma'aiki ba ne wajen maganarsa, kuma ba ka ɗauki komai daga ciki ba. Wannan shine ƙarshen wannan batu insha Allah da muka ɗauka, wanda ke bayani akan aqida Ahlus sunna wal jama'a game da yadda suke fuskantar shugabanni da kuma yadda mutum zai riƙe biyayya gare su muddin ba saba Allah ba. Sati mai zuwa dan Allah kai mu za mu magana akan su wane ne Ahlus sunna, su da me ake nufi da aljama'ar kanta, sannan ta kaka mutum zai kaucewa alfurqa, rarrabuwa da karkasuwa da mutane suke fadawa, kowa ya ɗauko mazhabarsa, kowa ya ɗauko ɗariƙarsa, kowa ya ɗauko nahajjarsa, mutane suna bi. Za mu tsaya insha Allah, inda akwai tambaya da ko biyu sai.